Jirkita su. Gashi muna ji yanzu Allah ya gaya mana taj'alunahu qaratis. Ina fatan mun gane. So saboda haka mu ba mukhatabun ba ne. Akwai wani hadisi da Imam Jabir ya rawaito, Imam Ahmad da Darimi sun fitar da shi, duk da akwai da'ifanci, ma'ana da'ifi ne hadisin min haythu sanad, amma ta hanyoyin da ya zo ya zama hadisi ne hasan. Cewa wata rana Sayyidina Umar an Khattab radiyallahu anhu ya samu wani kofi na attaura, sai ya taho da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo da shi sai manzon Allah sallallahu ya ce masa, me a hannunka? Sai ce, ya Rasulullah, wani kwafi ne na attaura na samu. Sai ya zauna yana ɗan kakkaranto wasu abubuwa da suke ciki. A take sai fuskar manzon Allah ta canja. Fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta canja. Shine sai Sayyidina Abubakar sai ya kalli fuskar manzon Allah sai ya ga ta canja. Sai maza ya ankarar da Umar, ya ce, Umar, tsaya tsaya, baka ga fuskar manzon Allah ta canja ba? Shine sai manzon Allah ya ce, a fi shakkin antum ya ibn Khattab? Manzon Allah ya zare ido ya ce, yanzu kuna shakka ne akan cewa ni annabin Allah ne? Ko kwanto kuke yi akan cewa Allah ya aiko ni kuma wannan littafin daga Allah yake? A mutahawwikun? Manzon Allah yayi fada, yayi fada, yayi fada. Sayyidina Umar ya ce, tubtu ila Allah wa ila rasulillah. Ya ce, ya Rasulallah, na tuban ma Allah, na tuban ma annabin Allah. Radina billahi rabban, mun yadda da cewa Allah shine Ubangijinmu. Wa bi Muhammadi nabiyyan, mun yadda cewa kai Annabi Muhammadu kai ne manzanmu. Wa bil Islami dina, mun yadda addinin musulunci shine addininmu. To sannan sai manzon Allah ya lafa. Da ya lafa sannan sai ya ce musu, ice kun ga wannan attaurar da kuke karantowa? Ice kun ganta dai da kyau ko? Ice to wallahi ina tabbatar muku da cewa da za a ce law badalakum Musa fattabi'uhu, da yanzu za a ce Annabi Musa ya fito ku gan shi ya ce ni ne Musa ku bi shi, manzo Allah ya ce la dalaltu, wallahi da kun bata. Ice kuma shi kanshi Musan idan da za a ce a halin yanzu yana raye a wannan lokacin da Allah ya ce ni ne annabin Allah, ni ne manzon Allah, ni ne annabin ƙarshen zamani, wallahi bayan ne iyawaransa sai dai ya bi ni. Saboda haka ya ku ƴan uwa, annabinmu shine Annabi Muhammad, littafinmu shine Alƙur'ani mai girma. Duk wani lokaci da zaka bayar kan shi ya kamata ka bayar. Ina fatan muna gani. To kun ga Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin laifin da Yahudawa suka yi, suna sanya Alƙur'ani, suna sanya littafin Attaura su mai da shi fyalle-fyalle. Hikimar su ta mai da shi fyalle-fyalle, ai daga cikin wato hikimar Allah ta saukar da littattafa, Alƙur'ani ne kaɗai ya sauka munajjaman. Ma'ana Alƙur'ani ne kaɗai ya sauka cikin shekaru 23 a kakkatse. Shi yasa lokacin da aka saukan ma da manzon Allah Alƙur'ani, aka fara saukan masa, suka ga a hankali yake sauka, a hankali yake sauka. Suka riƙa cewa manzon Allah, kai me yasa ba za a sauko maka da littafin ka a dunkule su kutum da guda ba kamar yadda Allah ya sassauko wa da su Annabi Isa, su Annabi Musa, su wane ne? Allah ya ce rabu da su. Muna da hikima ta yin haka. Muna so ne mu riƙa tabbatar da zuciyarka a lokacin da zuciyarka za ta kada, a nemi a kada maka hankali, a kada maka zuciya. Allah ya ce daga cikin hikimar mu ta karkatsa Qur'ani kenan. Kenan kun ga ita attaura su kutum ta sako, a dunkule ta sako complete ɗinta. To daga cikin laifin da Yahudu suka yi, sai suka mai da ita fyalle-fyalle. To me hikimar mayar da ita fyalle-fyalle? Shine Allah ya ba mu labari. Saboda su ɓoye wasu fallayen da suka ga cewa hujja ne a kansu, sauran kuma fallayen da suke so suka ga ya dace da son zuciyarsu su bayyana. To me suke ɓoyewa? Daga cikin abin da suka riƙa ɓoyewa shine duk wani abu, duk wata aya da take cikin attaura wadda ta zo ta ba da labarin zuwan Annabi Muhammadu, ta labarta bayyanar Annabi Muhammadu da annabtarsa, ba su yadda sun bayyana ta ga mutanensu ba. Shine amfanin wannan fyalle-fyallen. Kuma duk wata aya da ta zanto cewa akwai Wani abu wanne suka aikatawa san zuciyarsu ne suna aikatawa, amma ayoyin cikin Attaura suna soke wannan abin, suna musanta abin da suke yi, ita ma ba za su bayyana ba, za su ɓoye. Ina fatan mun gane. To kun ga wannan daga cikin ta'annuti da ta'addancin Yahudawa ke. To haka Kiristoci su ma suka zo suka biyo baya. Shi sa suka ji Allah yana cewa yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila, suna sayar da ayoyin Allah da 'yan kuɗaɗe 'yan ƙananu marasa yawa. Saboda ko yau ka je ka samu malamin Kirista, yadda tsarinsu yake da malamin Yahudu, ka ba shi kuɗi, to zai kawo maka aya, zai ce kuma haka take a Bible, haka take a Attaura. Ina fatan mun gane. To wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Shi yasa lokacin da wani hadisi na Abdullahi ɗan Umar yake ba mu labarin cewa akwai wasu Yahudawa, namiji da mace masu aure, da suka yi zina, sai aka kawo ƙara gurin Annabi Muhammadu a zamanin manzon Allah ne. Aka ce, "Ya Rasulallah, wannan ne suka yi zina da shi da wannan." Sai manzon Allah ya ce, "To, littafin Attaura me ya ce? Me hukuncinsu a littafin Attaura?" Sai aka ce, "Ta ai Muhammad, abin da yake cikin Attaura shine za a kunyata su, sannan a musu bulala, shine kawai a cikin Attaura." Manzo Allah ya ce, "Ku dai faɗi me yake cikin Attaura, wannan hukunci ne?" Sai Abdullahi ɗan Salam yana gurin, sai ya ce, "Wallahi ƙarya suke, ya Rasulullah. Abin da yake cikin Attaura shine idan namiji mai aure ko mace mai aure suka yi zina, jefe su za a yi." Kun ga ya dace da hukuncin Musulunci ko? Sai suka kama musu, sai aka ce, "To, aje a ɗauko Attaura a zo da ita." Da aka je aka ɗauko Attaura, sai aka zo a wani mutum cikin Yahudawa, Ibn Suriya ne ko Ibn wane ne, ya zo yana karanta Attaurar, yana zuwa daidai gurin da ike nan ne hukuncin jifan, sai ya ɗora ɗan yatsan shi a kai, ya rufe gurin, sai ya karanto bayan wannan ayar da gabanta. To Abdullahi ɗan Salam malami ne cikin malaman Yahudawa, yana zaune, sai ya ce, "Ya Rasulallah, ka ce ɗaga hannun shi." Sai maza Allah ya ce, "Daga hannunka." Yana ɗagawa, sai aka ce, "To, karanto." Sai gashi a cikin Attaura hukuncin jefewa ne. Sai maza Allah ya ce, "To, ku je ku jefe su." Shine aka ce aka je ana jefe su ɗin, shi namijin yana ba macen kariya saboda duwatsu. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin cin amanar Yahudawa, suna ɓoye hukunce-hukuncen Allah da ya zo a cikin Attaura. Domin da ba su ɓoye hukunce-hukuncen Allah da ya zo a cikin Attaura ba, da babu wani Bayahude kafiri. Wallahi babu Bayahudan da zai zama kafiri, saboda Allah ya yi kwatancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da Linjila, kwatancen da bai musu irin na sanin da kwatancen da bai yi wannan ike akan irin 'ya'yansu ba. Shi sa Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san Annabi Muhammadu kamar yadda suka san 'ya'yansu. Abdullahi dan Salam ya ce sanin da muka yi wa Annabi Muhammadu da kwatancen da Allah ya yi mana nashi a cikin Attaura, ya ce wallahi ya fi sanin da muka wa 'ya'yanmu. Ya ce ya fi sanin da muka wa 'ya'yanmu. Kuma kun ga ƙarshen Suratul Fath, ai Allah maɗaukakin sarki da ya gama sai ce zalika mathaluhum fit Taura wa mathaluhum fil Injil. Allah ya ce wannan kwatancen da muka yi muku da misalan da muka buga muku na Annabi Muhammadu da shi da sahabban shi, shine kwatankwacin misalin da muka buga musu a cikin Attaura, ga kuma misalin da muka buga a cikin Linjila. Saboda haka clearly Allah ya fito da annabtar Annabi Muhammadu a cikin Attaura, clearly Allah ya fito da annabtar Annabi Muhammadu a cikin Linjila. Kafirci ne kawai ya hana su da hassada. Ina fatan mun gane. Taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Allah ya ce wa ullimtum ma lam ta'lamu. Sannan an sanar da ku. A can gurin akwai qira'a, akwai taj'alunahu qaratis, kaga Yahudu kenan. Akwai yaj'alunahu qaratis, Yahudu kenan. Amma idan ka ce wa'inda ake magana Yahudawa ne, taj'alunahu qaratis, baka da matsala. In ko ka ce Quraishawa ne, to wannan qira'a za ta yi supporting ɗinka, yaj'alunahu qaratis.
Wanda dama ƙira'o'i, bambancin ƙira'o'i yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake samun al-ikhtilaf fi tafsir, saɓani a cikin wajen fassara aya. Kaga ba za ka fassara taj'alunahu qaratisa tubudunaha wa tukhfuna da kuma ka fassara ta da yaj'alunahu qaratisa yukhfunaha wa yubduna. Nan ana magana ne akan wa'inda ake magana da su, wa'inda ga ka ga su, can kuma ana magana da wa'inda ana magana da su wa'inda ba sa nan. Nan sakan fasin ko kuma shine al-mukhatab dai, abokin magana, nan kuma wanda baya nan. Allah ya ce wa ullimtum ma lam ta'lam, sannan an sanar da ku abin da ba ku sani ba, antum ku din, wala aba'ukum, ko iyayenku. To wasu malaman suka ce Allah yana magana ne a nan musulmai, Allah ya dawo yana ma magana, kamar yana sanar da su cewa daga cikin ni'imar Allah a kanku shine Allah ya sanar da ku abubuwan da ba ku sani ba, ku da iyayenku, ta hanyar wahayin da ya saukan ma da Annabi Muhammadu. Abubuwan da manzon Allah ya zo mana da shi a cikin Qur'ani ba mu sani ba, mu da iyayenmu ba mu san komai ba, ta hanyar wannan arzikin na wahayi da Allah ya wa Annabi Muhammadu muka sani. Wasu malaman suka ce a'a, Yahudu ake magana. To idan ya zama Yahudu ne, Allah yana musu gori kenan, cewa ta hanyar saukar da Attaura da aka yi akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya sanar da ku abin da ba ku sani ba, ku da iyayenku. Wasu malaman suka ce a'a, Qurayshawa ake nufi. To su ma in ma su din ne, Allah yana goranta musu cewa ta hanyar saukar da wahayi ga Annabi Muhammadu ya sanar da su abin da ba su sani ba, su da iyayensu. Sai Allah ya ce qulillah. In sun baka amsa shikenan, in ba su baka amsa ba to ka ce musu Allah shine wanda ya saukar da wannan littafi da Annabi Musa ya zo da shi. Thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, sannan sai ka ƙyale su cikin wato kutsa-kutsansu, su je can suna wasanninsu. Yal'abuna ay la'ibin, halata kaunihim la'ibin, suna masu wasanni a cikin. Allah ya sifanta ƙin biyayya a gare shi cikin abin da ya sauka wa annabawa da wasa, wargi ne. Saboda babu mai hankali da za a ce Allah ne ya halicce shi kuma ga dokar Allah, amma ya ƙi mai da hankali wajen biyayya ga wannan, sai mai wasa, sai zuciyar da take mai wasa. To a nan gabar in ƙarasa da wannan, gashi mun yi bakon malami, an gane ko, mu ƙarasa da wannan gabar ta ƙulillah.
Al-ismul mufrad ko?
Al-ismul mufrad. Zikirullahi bil ismil mufrad. Ya kamata mu ankarar da mutane cewa kun ga a nan Allah ya ce ƙulillah, ka ce Allah ne. Haka Allah ya faɗa kawai. To wannan kalmar ƙul Allah, ka ce Allah ne, sai wasu cikin wato sufaye da waɗanda suka biye ta tasu sai suka ƙago zikiri da irin wannan fatan ɗin. Ma'ana shine za ka ji kawai in aka tashi wani zikiri sai a ta Allah, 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 Allah. Wai wannan kalmar suka ɗauko, wai a nan suka samo dalili. Ko kuma su zo suna yin zikiri suna yahu, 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 ma'ana wai yahuwa. Ina fatan mun gane. To a nan gurin ba su da dalili ko ta kusa ko ta nesa, saboda wannan amsa ce Allah Maɗaukakin sarki ya bayar, kuma tana da zama dalili na halaccin yin zikiri da kalma da suna kawai sunan Allah guda ɗaya. Karka cewa Arrahamanu, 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 Arrahimu, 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 kana jin zikiri kake yi. Wane ne ya koya maka? Daga ina ka fahimto wannan? Annabi Muhammad ya fahimci wannan ko bai fahimta ba? Sahabban Annabi Muhammad sun fahimci wannan ko ba su fahimta ba? Kaga rashin samun wannan a cikin nau'o'in zikirin Annabi Muhammadu ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fahimci cewa wannan ayar dalili ne akan cewa za a iya zikirin Allah da kalma ɗaya ba. Rashin samun wannan irin wannan zikirin daga cikin ayyuka da zikirai na sahabban Annabi Muhammadu, ka ɗora da sauran magabata waɗanda suka biyo bayansu, dalili ne akan cewa wannan zikirin ƙagaggen zikiri ne, kuma wannan ayar ba dalili ba ce ba. Kuma a larabci malamai suka ce ba yadda za a yi kalma ɗaya idan ba tana da wani takadiri ba ta baka me, ta baka ma'ana wacce take cikakkiya, ya hasunu sukutu alaiha. Wasu malaman suka ce a nan gurin in ka ce Allah, ma'ana kamar ka ce ya Allah, Kira kai, wannan shi ake kira annida. Kaman ka ce Muhammad, ka ce ya Muhammad,